A gaskiya, Asiya, ina takaicin irin yadda kike kalubalantar taimakon da nake wa 'yar uwata. Ba na jin daɗin abin nan. Ba ki da zance sai nata. Komai na mata ban kyauta ba.
Habibi. Habibi.
Ina jin ki.
Ni fa lokacin da muna samartaka da kai, na yi tunanin wannan matar wallahi tallahi cikin ku ɗaya. Amma kawai ban tashi ji ba, kawai sai na ji wai cousin ɗinka ce? Tsakaninka da ita fa akwai aure da bata da aure. Ƙwarai kuwa, tsakaninka da ita da akwai aure, wallahi ba da mata aure ba ce, ni da ita sai mun yi yaƙi wallahi.
Ban ji daɗin wannan kalmar taki ba, ta yi muni da yawa. Ya yarinya tana gidan aurenta don wulaƙanci kina nema ki jingina min ita. Wannan ai haramun ne, bai kamata ki dinga irin wannan ba.
To ai ce maka ne da bata da aure, da bata da aure kai da ita zaka iya aurenta, to yanzu dan dai tana da igiyoyin wani ne a kanta.
Da Allah ki bar wannan zancen.
To.
Da mijinta, matar aure ce, kuma yarinya ne yar uwata ce. Ita ma yanda nake mara ita ma haka take mareniya, ba ta da kowa sai mu bi da ni da Dauda. Idan Dauda bai mata ba ni ma kuma sai in kasa mata idan ta shiga wani halifa, tunda mijinta Allah bai hore masa ba, kuma ba shi da zuciya irin yadda sauran mazaje suke da ita. Shikenan kuma sai in kasa taimakonta?
Kai ba fita kake nemowa kullum kake mun ba, ita ma me yasa nata mijin ba zai je ya nemo ya bata ba? Ai ba hakkinta ba akan kai yake ba, akan mijinta yake. Me yasa ake aurawa mace namiji? Ba saboda ya ɗauke duk wani nauyinta a kansa ba?
Dole ne an fita sai an samu?
Sai ta jajirce kamar yadda muke jajircewa sai an mana.
Gaskiya ni ba na son irin haka, magana nan zafafa min raina take. Dan haka ni mu bar maganan nan dan Allah. Yanzu dai kuɗi ne dai na ce miki gashi nan na haƙuri na fasa sayan keke, zan baki kuɗin ki je ki anko dan zauna lafiya. Amma dan Allah maganar uwata ta daina zuwa bakin ki, bana jin daɗi. Ai ba cash ba ne, tura mun aka yi ta account.
Da wannan? Tana turawa?
Ita ba waya bace?
A gani ne abin da ake cewa wai kwakulu ne ko menene?
Duk kin karɓe min kuɗaɗe kin je kin sai babba waya shine ya nuna cewa ni ta bata da amfani?
Tun fa ana soyayya ka siya min wannan wayar. Tun kana bani in wadata.
To kuma wannan ɗin dini ba ita take ma'amaloli na ba?
A'a to.
In ba kiya so sai in bar shi.
Shi yasa ka ga ma ina ɓoye ta da yawa don kan ma ka kalle ta kai kallon tsaba. Shi yasa ka ga ina kafa kafa da ita.
Wai za a tura mutum kuɗi amma gaba ɗaya ba alamar godiya ba komai sai ma ƙara min tijara kike kina min rashin kyautawa.
Ai ina maka a raina.
Mana magani. Gashi nan na sa miki 63,000.
Eh, Habibi me ya ci ragowar?
Gaba ɗaya ba abin da na tara fa 60,000 ce da biyar fa. Na cire miki na baki 63,000. 2,000 ce fa ta rage account ɗin na.
Amma dai da ka saka ragowar ai da zan iya yin deposit ɗin kuɗin ɗinki ko? Da ba sai in yi deposit ba?
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato na tura 63,000 a banza? Na tura banza ba ta yi aiki ba tunda da gashi yanzu ma da bike ba ba.
Allah ya baka ka ƙaro min, Allah ya hore maka lafiyar nemo mana miji.
Assalamu alaikum.
Allah sarki, Allah ya hore a bani in ci. Wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Wai hakin zo kenan?
Ya na ganki haka? Ko dai ya bar ki ne?
To da ya ke son gani? Ya bani mu.
Ina can ina tararadin Allah ya sa kar ya hana ki.
A'a ya bani ma, ni da na san halin abuna. Ke kin san damuwar shi.
Lallai kam.
Ya ɗau kuɗi ne ya ba da ishu. To na ce mishi ina da sana'a ta ai, kuɗin mota ba zai gagara ba.
Shi kenan. To yanzu ko za mu ɗan zauna.
Mu zauna mu yi me? Ni ce miki mu zauna mu yi me? Yanda na daɗe ban fita ɗin nan ba. Ina so kawai in je na je cikin ƴan uwa ana ta shagali. Za ki ce wani mu zauna. Wallahi.
Yanzu Allah Allah ke kenan kawai ki fita. To shi kenan.
Ni tunani ma nake in zan tafi kawai zan siyo, ya kamata in siyo kayan miya in ci special girki wallahi.
Au bai baki kuɗin mota ba amma kike niyyar yi masa wani special girki?
Mijina ne fa. Ko kin manta ne?
Ya yi masu miji. Ina jakar?
Farin azarbaɓi, na manta ta a ciki, bari in ɗauko mu wuce. Bari in ɗauko.
To ɗauko mu tafi. Su masu miji, miji manya.
Baby, mun fai waya da likita.
Waya da likita. Dama kina da lambar sani?
Eh, dama ana ba masu ƙaramin ciki irin ko da matsala ta tashi da shawarwari masu kyau duk suna ba mutane.
To, lalle wannan tsarin lalle ni kuma wannan tsarin kwata-kwata bai min ba.
Sannan kuma yanzu kuma ya ɗan faɗi abubuwan da ya kamata a siyo mun. Ya ce ina buƙatar yogurt sabo na yau, ba a son mai tsami saboda idan na sha shi zai iya ban matsala. Sannan kuma za a siyo mun gasasshiyar kaza amma 'yar Hausa.
To,
Sannan za a yi amfani da ƙoda guda 5.
ƙoda, ƙodan me kuma?
Ta kajin mana.
Kenan ana nufin kajin guda 5 zan siyo.
Eh mana. Kaga sannan ya ce idan an haɗa komai wai a rufe ni a ɗaki a ga yacce zan da su. Guda nawa zan lalata? Guda 5 ko 3 ko duka.
A sa ki a ɗaki ke dawa?
Su kajin a gani 3 na lalata ko 2 ko gaba ɗaya a ga ya zan da su. Sannan a kira shi a gaya mai yadda na yi da kayan sai ya sanya lafiyata take.
Kajin da yago ɗin da a sa ki a ɗaki a rufe?
Eh.
Da ke da su?
Eh.
Lalle wannan likitan ba na lambarsa.
Lamba ta kuma.
Ah, to wannan wani irin ja'irin likita ne gaba ɗaya yana nema ya zo ya lalata min tattalin arziki na.
Haba dan Allah, ciki wata 2 kuma za ka zo kana cewa mai ina to ga ya kai wata 7 ko ya kai wata 9 sai kenan ka ce kar in haihu.
Kin ga, ni ba wannan nake nufi ba. Amma gaba ɗaya likita ya zo ya zama ja'iri gaba ɗaya kai. Dan Allah ki ban lambar likitan nan.
Ni kawai ka siyo mu, in ba za ka siyo ba kawai ka ga ni in san ya zan da cikin. Kawai in ba ka so a yi flushing ɗina.
Shikenan. Kinga, kinga. Ni ba wannan nake nufi ba, ba haka nake nufi ba. Kawai bari ni yanzu in je in ga inda Allah zai yi.
Za ka siyo?
Eh, zan je in ga inda Allah zai yi.
Mu je in raka ka.
Ba sai ki raka ni ba, ba na so.
To ba ka mun dariya ba. A da lafiya. Wallahi sai na cinye arzikinka, ros nake. Wallahi sai na cinye arzikinka. Ka je ka siyo kazan in cinye sa ɗaki.
Na ɗebi wanki tun ɗazu na zauna sai saƙawa nake ina warwarewa. Da hakan ne ma. Kuma kayan ba su da yawa. Ya kamata. Bari in ɗauko nashi. Na ga kamar ya cire wasu masu dauɗa, bari in zuba ruwan kan na tashi ɗaukowa. Bari in je. Bismillah ya Allah, bari in fara. Wannan riga ta ci uwar dauɗa. Bari in duba. Ko da carbin shi a ciki. Eh. 3,000 a aljihun wannan bawan Allah?
Amma ya ban mu jiya da yunwa don tsabar rashin imani da rashin tausayi irin nashi. Kai, amma fa mutumin nan kwata-kwata wallahi bai da adalcin rayuwa. 3,000 kuma wallahi masu kyau ne. Wallahi da ni yake zancen, na rantse da girman Allah. Yana da wannan kuɗin ya ba. Zai dawo.
Kusan ni fa rabon da in ji daɗi a rayuwa irin na yau, wallahi na manta.
Ni kuma abu ɗaya kike ɓata min rai.
Ni ɗin ko?
Eh, kai abin kika bada abu kika ce mijinki ne bayar, kuma alhalin ke kika bayar ba.
To, mijina. To ai mijina mijina ne. Kuma mijina sirrina ne. In ba rufa mishi asiri ba, waye zai rufa mishi a duniya? Kowa ya san mijina attajiri ne, yana da kuɗi. In ban bayar ba, shi za a zaga. In aka zaga ko ba daɗi zan ji a rayuwa ba. Ke kin sani. To laifi ne dan na ɗau kuɗi na ba da a madadin mijina?
Ina ga saboda ban zo nan gurin ba, shi yasa ban gane ya muhimmancin abin yake ba.
Eh gaskiya, amma mijina ko ke da nake faɗa miki sirrin mijina, ba wai ina faɗa ba ne don irin wai a je a faɗa a gaba ko wani abu, a'a, ina faɗa ne kawai don mu samu mafita, mu samu mafita kan abin da nake ciki. Amma ban taɓa faɗan miki sirrin mijina wai dan a fitar da shi waje ko kuma a je a yama ɗiɗi da mijina cewa baya min kaza baya min kaza ba. Ni na san halin abu, kuma as time goes on komai zai zo ya wuce.
Insha Allah.
Allah yarinya ce shi yasa. Ke, ina ce faɗan da muka yi ne?
Ai kuna manta ci a cikin abincin ne.
Kin manta gudu yi maza kafin ya bar layin nan. Ki sauri dan Allah Amina kan ya bar layin nan. La ilaha illallah. Ki sauri fa. Kayan a siyo kaya haka mai tsada ka bar shi a nan. Kai wannan yarinya da yarinya ce har yanzu wallahi. Kai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa. Zulaiha. Zulaiha. Ina kayana?
Wani kaya?
Kaya mana da na cire.
To wai kayan wanki, wallahi na ga na yi wanki ne sai na ga ina da sauran kilin, kawai sai na ɗebo naka na sa su na wanke.
To waye sa ki?
Kamar yawa ya sa ni.
Shi waye sa kawai sai ki ɗauka ki wanke, waye sa ki?
Yanzu dan na wanke kayan mijina na yi laifi kenan?
Kin yi laifi.
Kayan mijin nawa?
To
To aljanna nake nema.
kuma aljanna sai an yi rashin ai akwai ajiyar mutane a ciki, me kika gani a ciki?
Ni ban ga komai ba. Banda na ga doguwar riga da riga da wando, me zan gani bayan wannan? Kai ka dawo ba abinci, baka kawo mana abinci ba, baka kuma baka yi ta hayaniya.
Zulaiha. Zulaiha, da Allah yi magana ta fahimta, a cikin dogon rigar nan akwai wata ajiya da aka bani, haƙƙin mutane ne, da Allah ɗauko min.
Haka baka ko ka ajiye. Wallahi ka ji tsoron Allah kan ya tashi kama ka. Kullum baka da shi baka da shi, yau ina gidan yaya Isa, gobe ina gidan yaya Dauda, jibi ina gurin antina, wancan yaban wancan ya bani. Da haba, amma wai da kana da kuɗin jiya muka zauna da yunwa. To ya kyau.
Zulaiha, da Allah kar mi haka da ke, ki ɗauko abin nan ki bani in kai wa mutane masu abin su.
To amma ina ga ai baka manta da ranar da ka ci tsire da lemo ba ko? Ina ga baka manta da wannan ranar ba. To na tattara kuɗin da na gani a ciki dama 3,000 ce kwata-kwata, na tura mata da cikon 3,000 ta. Dan ni ba za a bani wallahi da abun kunya ba.
Kika tura mata?
Kwarai da gaske.
Wa ya sa ki?
Kamar yawa ya sa ni, ai ni na ɗau lamuni. Na ce zan kai mata, shi yasa na tura mata, wallahi ba za ka bani da abun kunya ba.
Kuɗin mutanen na ajiya ki ɗauka ki ba ki.
Ita nata na aljanu ne, ita ma na mutane ne, ita nata da ka zo ka ci daɗi ma ka ci tsire ka ci balangu, ka sha ja da baki.
Kai. Ba zai yi ba wallahi.
Ashe ba daɗi. Mutum, wallahi wallahi, ka bar mutum ka kama Allah. Hello Isma. Wallahi bari duniya tana min daɗi. Eh wallahi. Ba gashi nan na samu ɗan gidan nake ba. Sai wafta nake yi komai na ce da gudu an je an siyo an kawo mu. Kin san shi da bala'in son haihuwa. Wa ni? Hauka ake zan yi ciki yanzu? Eh, haka zan yi ta jan shi sai tafiya ta yi nisa in ce ba komai cikin ya ɓare. Hauka ake zan haihu yanzu? Kar ki damu, sai kin zo. Ni na gaya miki ko me na ce yanzu da gudu za a je a siyo a kawo. Wallahi. Bara ina zuwa kamar motsi nake ji. Zan kira ki, zan kira ki yanzu. Waye a nan?
Ƙawata, irin wannan pressure ga baki ɗaya kin wani murmure ke irin fama da ake a garin nan ma duk ke ba ki ji ko ke ba kwa cikin wannan yanayin da ƙasa take ciki.
Wallahi daɗi muke ji, alhamdulillah duk abin da nake so yana mu. Ko da tsiya, ko da tsiya-tsiya, ko ana kiran tsiya ya duku zai fita ya je ya samu kuma ya kawo min amfani na da shi.
Wai dakata ƙawata, wai dan Allah kina da imani kuwa? Ko dai dama wannan rashin imanin naki da na sani tun kina budurwa shi kika zo kika ɗora a gidan miji kika ci gaba da yi. Wai baki san abin da ƙasar nan take ciki ba ne?
Ai ba rashin imani ba ne. Iya zaman gidan auren ne. Ba ka sakar wa ɗa namiji wallahi. Ba ka ce wa ɗa namiji dole sai iya abin da yake so zai maka. Idan kika ɗauki wannan rayuwar zaki wahala. Jajircewa kake ka ɗaga jijiyoyin wuya ki buɗe mai wuta ki ƙure mai bamba. To insha Allah za a yi ta ganin ki limi-limi da ke.
Ki fa daina ganin kina ganin muna shiga kaya kala kala mu ɗauko wannan mu samu ɗauko. Ba fa kayan mu ba ne, mu karan kanmu ofe ne. Da Allah ki tsaya mun baki. Ki daina min irin haka ko in daina baki labarin nan wallahi. Ba ki tsaya ba. Mu karan kanmu kayan da ke ganin muke zuwa muke wannan arowa muke saka saboda mu fita gari ko za mu samu mashinshini. Ba wai kayan mu ba ne yauwa. Wallahi ni yanzu idan zan samu mijin da zai aure ni ya bani ci so ɗaya a rana, ƙwaƙƙwaran cin abinci, abinci ƙwaƙƙwara so ɗaya a rana, wallahi zan aure shi in yi zamana. Sannan ɗan kama wani buga-bugan sana'an da na iya in dinga yin rufa wa juna asiri. Dan yanzu ƙasar nan ya koma sai da haka.
Baki da hankali. Wallahi baki da hankali.
Ban da hankali.
Ƙwarai kuwa. Tun da zama to wallahi wata rana sai an ji an kalle ki ke jakar ƙauye sai ta fi ki kyan gani wallahi. Na rantse da girman Allah ba a ɗaukan wani rayuwa ke da fa ba mu iya zama da mijin fa da fa yanzu ba mu kawo iwar haka ba. Da ba za ki ganni har in burge ki in sha'awa ba. Duk matar da kika ganta a gidan mijinta ba a yi mata checking out ba. Kin san ta san sirrin zama da miji?
Wallahi ya kamata ki zauna ki karatun ta nutsu ki san abin da duniyar nan take ciki. Idan mijin ke kawo miki ko ma yaya ne ki karɓe shi hannu bibbiyu. Ki runguma abin da ya kawo ki haɗa da naki ku samu ku lallaɓa ku rufa juna asiri. Me ake cewa haɗa ƙarfi da ƙarfe ne ko me? Abin da mijin ke kawo ku zauna ku ci a rufa juna asiri.
Eh ya na ji ɗan dakata. Wa'azi kika zo kin min ko kuma hira kika zo miki?
A'a kawai dai wai ina tunatar miki abin da duniya take ciki.
Tunda kika gani a gidan mijina a zaune bai kora ni ba kin san kuma na san abin da duniya take ciki ko tunda na iya zama da shi.
Gaskiya ne.
A bar wannan babu. Ya yake ciki?
Wani labari na zo ne in kina ɗan wani abun.
Hey!
Kin san garin?
Da ba bani ba, ai da ba zan baki ba.
Na kusan ba kya kasa shi sa na zo. Ki bani wannan, zan je in mayar musu da wurin. Ki bani.
Ai ba ai sababbi ba, ballantana ni ma in ba da nawa haya ofin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri da kuke kallo a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu. Ga masu son kallon wannan shirye-shirye namu da wasunsu, mu haɗa a YouTube channel mai suna Ali Daddy TV ko kuma a Hausa Films TV. Ga waɗanda suke da sha'awar ba mu tallace-tallacensu a wannan tasha, za su iya nema na kai tsaye a lambar waya wadda za ku gani yanzu a rubuce a akwatunan ku na talabijin da kuma wayoyinku na hannu, har ma a sikirin ɗinku na kwamfuta. Ku neme ni kai tsaye domin ba mu talla, domin ku ci gaba da bibiyar al'amuranmu. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kyawawa managarta.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Sahura.
Kai, alhamdulillah tun da ka dawo.
Sahura, wai me ke na dawo a gaje, me kai ainihin san da zuwa, amma ke kawai ta da kake magigi.
To ai ƙoƙari nake in ɗauko katin in nuna maka.
Katin me kuma?
Katin asibitin nan mana.
Haba Sahura, dawowa ta ban huta ba, ba a min san da zuwa ba, kawai a fara shuna min katin asibiti, me zan yi da shi?
To yanzu in ban nuna maka katin nan ka je ka siyo min maganin nan, ya kake so in yi? Ta ya zan yi warke?
Magana ta gaskiya, ni na gaji da sai miki magunguna, iya waɗanda baki shanye ba yanzu sun kai rabin buhu, kuma har yanzu ba a ce an ji sauƙi ba. Ba zan iya ba, ba zan jure wannan sai magungunan ba.
Ka ga baby. Shi ne fa kaɗai hanya mafita, ka a rinƙa siyan mun maganin nan har Allah ya sa a dace in samu wanda zai warkar da ni. Amma ka ce ka gaji ba za ka siyo ba, to yaya ni zan yi kenan?
Allah ya sani na gaji, laruranki suna da yawan da gaskiyar magana ni ba zan ci gaba da zuwa asibiti ba.
To yanzu me zan yi?
Ina da mafita.
Kana da mafita?
Kwarai kuwa, Sahibul Qur'an.
Sahibul Qur'an.
Sahibul Qur'an Islamic Medicine Center nan ne suke da sahihan magunguna tun daga tushe, domin kuwa Alƙur'ani dukkaninsa waraka ne, in ba ku sani ba ku tambayi masana. Cibiyar Sahibul Qur'an Islamic Medicine and Perfume nan ne za ku je kai tsaye a baku magani daidai da larurar ku, babu tsada, ba je ka dawo. Muna nan a Sarkin Noma Street a jihar Kaduna kan titin zuwa Suleja, ko a tuntuɓi lambobin waya 08039467601 ko kuwa 09133528034. Sahibul Qur'an Islamic Medicine and Perfume. Sahihin magani daga tushen Alƙur'ani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbas Sahibul Quran Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna waɗanda suka shafi na fannin sanyi ko sanyin raba ko kuma sanyi na fadama ko kuma sanyi wanda ya shafi na matsaltsalin mata, rikicewar al'ada da sauransu. Sahibul Quran Islamic Medicine muna da maganin basir ko basir mai tsiro ko kuma basir wanda yake sa kullewar ciki ko kuma wanda zai sakan maka shawara ka dinga jin yawan bacci da kasala yana damunka. Sannan kuma muna da maganin asma tare da na olsa baki ɗaya. Sauƙin daga lillahi yake. Sahibul Quran Islamic Medicine muna ba da taimako ga 'yan mata waɗanda suka rasa samun mijin aure.
Da ikon Allah muka harhaɗa miki taimako, za ki samu miji wanda yake da alaƙa da addini irin wanda ake so da ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Wanda yake da buƙatar ƙarin bayani kai tsaye zai iya tuntuɓa na daga ni Dr. Umar Sahibul Qur'an kai tsaye ta wannan lambobi kamar haka.
Ina ji.
Alhaji Dauda, kullum abubuwan ƙara bunƙasa suke, al'amura ƙara ci gaba suke. Alhamdulillah. To amma ya kamata a ce a yanzu dai ka duba ɓangaren su Zulaiha. Saboda ya kamata a ce ka duba ɓarin 'yan uwanka. Saboda ko ba komai ka fi su arziki, Allah ya baka. Su kuma suna cikin wani hali na rayuwa, amma ka yi biris da al'amuransu. Wanda in har mutane za su zagi wani, alal misali a ce sun je sun yi roƙo ko sun roƙa bara haka, kafin a zagi kowa kai za a zaga, saboda kana da arziki.
Gaskiya kuskure ne ɗan adam ya riƙa zuwa roƙo wani guri, ba daɗi. Bai kuma kamata ba. Sannan su je gurin wani roƙon kuɗi da su je guri na duka abu ɗaya ne. Ai inda ya kamata su je gurin Allah za su, shi ne baya gajiya da roƙon bayi kuma sai ba su. Amma ni ba ni fita nake nema kuma roƙa nai kuma ni gajiyayye ne yawwa. Ba zai yiwu ba kura da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi in timurmusin nemi kuɗi na kuma kullum a dame ni akan sai na taimaki wani, gaskiya ba zan iya ba.
To, in kuma Allah ya zaɓi mutum a cikin dangi ya bashi fa, ai kai kamar wakilin Allah kake a wajensu. Tunda Allah ya yassare maka komai, ka fi ƙarfin ci, ka fi ƙarfin sha. Wanda a yanzu in ka ce ka ba su ba talauci, babu talaucin ne. Amma ka yi buris da al'amuransu. Ya kamata ka duba abin nan fa Alhaji Dauda.
Ke, wannan abin fa da yake son na yi fa gaskiya ba zan iya shi ba. Yawwa, abin da nake gaya miki kenan. Sannan abin da nake so ki ƙara fahimta, Ishaq yana da sana'a. Yana yin sana'arsa kawai dan ɗan matsi na yau da gobe kawai kuma shikenan sai ya zo gurina. Dan me? Bini bini sai ya zo a ce da ni ni zan yi kaza, zo ce ni zan yi kaza, ita kuma da ta ɗan ji matsi sai ta taho. Sai ta zo gurina, a ita ga mai ɗan uwa. To idan har kullum za ta ji matsi ta zo gurin yayanta na ɗauki kuɗi na ba mijinta, ai sai sangarce. Sai ji cewa a ransa cewa a matarsa tana da ƴan uwa masu kuɗi da idan matsala ta taso za su yi mata maganin matsalar, saboda haka ba zai zage je ya nema ba.
Zumunci yana da daɗi ko ba komai ‘yan uwanka ne, ka duba wannan abu.
Ba zan iya ba. Zagewa ake a nemi kuɗi. Kowa ka gan shi yana fama da talauci to ƙwaƙwalwarsa ce ba ta ja. Ka fita ka gani hanyoyin neman kuɗi suna nan burjik, ga su nan kaca-kaca. Ka fita ya je nema mana. A dole sai kuɗi na sannan za a ci. Gashi na gaya miki ni yanzu harka, yanzu ni harkata ya za wani maka? Ba na buƙatar kowa, ni yanzu ba na buƙatar wani yaro ko da wayata na sarrafa kuɗi a ɗina suke shiga account ɗina. A sunan a rubuce. A ba zan iya ba gaskiya.
Alkhairi dawowa yake fa in aka yi shi, haka sharri ma. Shi kenan. Allah ka nuna min ranar da zan baka shawara ka ɗauka.
Assalamu alaikum Asiya.
Alaikum salam. A'a. A'a. Haba dan girman Allah, menene haka kuma? Ki da ba abin da kika kawo ciki muka kawo, daga zuwa kuma sai ki nufi kicin?
A'a to ke ma fa kin san Asiya in fa zan zo gidan nan ba fa abin da nake sa a ciki na saboda na san idan na zo zan samu abin da ran ci. Shi yasa na to kai tsaye kicin. Me ya kawo kuma rufe kicin?
Ai ni bana barin ɗakin girki na abu da fa nake barin shi.
To banda abin ki Asiya, gidan da ke kaɗai ne waye zai shiga miki kicin in ba ke ba?
Ni kaɗai abin da yana dawowa idan ya dawo ya shiga ya je ga halin da yake ciki fa nan ne fa office ɗina.
To ni dan Allah yanzu ya za a yi yunwa nake ji.
To a ce ci mala'ikun ɗan tauna kya yi haƙuri dai ba wannan ba ya maganar biki.
Ke na manta yin wannan ji ta kiɗima ni. Haba ai bikin nan kin yi tsiya. Kin yi tsiya ke kin ji maganar kin da ake a gurin bikin nan? Kin san fa a gurin bikin nan ko biyu kuka fi kowa wanka, ko biyu kaɗai kuka yi ankon nan kala biyu. Kowa ɗaya ya samu ya yi.
Ai saran ba kalar yadin ba ne. Daman na ce sai na ja magana wallahi. Sai na tafi na ba su da na baki wallahi. Tsakani da ita tuwa ya bi.
Ha, ke ku ai zaren ba kalan yadin ba. Ai mijinki mijin gaske ne. Bawan Allah ne, ai yana ƙoƙari.
Duk da dai ba a san da ya kake jajircewa a gidan a haɗa ai maka ba.
Ɗauko ki ɗin kicin ɗin, ɗauko.
Kai, Allah ya gyara ki, bara in dubo miki.
Yawwa, taimaka yi sauri don Allah. Asiya! Ɗauko mana haba je. Wai ɗaukan makullin ne ya daɗe haka? Don Allah ki ɗauko, ki daina min irin wannan abun. A ɗan zuwan taya ki.
Kin ga, ki gaya min gaskiya. Menene abin da ya faru tsakaninki da Sha'ibu daga dawowarsa?
Ni ban san me ya faru ba, me zan gaya ma? Tunda yaron nan ya tafi, yanzu ya ƙara dawowa. Kawai ina zama cikin gida mutum ya faɗo min, ka san a yanayin da ya same ni.
Wai me kike so ki gaya min ne game da shi? Ni ina tambayar ki kawai menene abin da ya faru, ki gaya min abin da ya faru.
Ka je ka tambaye shi, a wane yanayi ya same ni. Ka je ka tambaye shi me yake faruwa.
Shikenan. Tunda ba za ki gaya min ba, bari ni zan je in kirawo Sha'ibu. Ya zo ga ni, ga shi, ga ki, ya gaya min abin da ya faru.
Gaskiya ni kan ka je ka same shi. Ni gidanmu zan tafi. Saboda ina gudun abin da zai samu matsalar cikin nan, ni gida za na a kula da ni, ba zan iya zama nan ba.
Ya yi kyau. Bari in je in nemo Sha'ibu. Zai zo zai faɗi koma menene.
Inda na gaya ma kar ka zo ka tarar da bana nan. Gida zan tafi, kannan kuma ka ɗauke ni ka kai ni asibiti a ga lafiyar cikina.
Ai ba wannan ba, ai dole za ki tsaya sai Sha'ibin ya zo in tantance gaskiya abin da yake faruwa. Wani magana gida za ki tafi? Ki tsaya ya zo in tantance menene gaskiya, bari in kira shi. Na gaji da wannan al'amarin naku da yake faruwa.
Ni fa sai ka fara kai ni asibiti an ga lafiyar cikina. Ba zan iya ba, ni ka kai ni a duba ni.
Bari in nemo shi.
Na ɗauko mayafin nawa. Ba komai a cikina, haka za ka gama girin ka dawo ina nan. Wai ciki, ba zai ciki yanzu hauka ake? Yunwa ma nake ji, bari zan ɗora ma wata lalura. Gurasa! Gurasa nake so.
Yawwa. Zan fita. Zan ci rayuwar sai ana ɗan gyaggyarawa. Sai Allah ya dawo da ni.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Ya za ka tafi? Ba ka ce komai ba.
To, Zulaiha me zan ce?
Kamar ya ne za ka ce me ka bar mana mu dafa a cikin gida?
Ki ma dai sai ka ce ba uwar sha'anin nan, kin san yadda rayuwar take, ba sai na fita na ɗan lalubo abin da aka samu za a zo a sarrafa ba.
A'a wallahi da kake wannan kalaman naka nake yadda, yanzu gaskiya na daina yadda da kai, kawai na san ba za a rasa kuɗi a aljihunka ba, ka ba mu kuɗi mu cefane mu girki.
Yanzu ni ba wata alfarma tsakanina da ke kenan.
Gaskiya dai ni dai akwai kuɗi a jikinka, ko ba haka ba ba matsala ba ne a duba mu.
To in ma akwai, Allah na tuba, ni ɗan canjin duka nawa ne ɗan canjin?
To
In dai gansu duka abin da ya rage wannan na hau mashin ɗan riƙe wannan ɗin da shi ne abin da ya rage min wannan.
nawa ne wannan ɗin? Magi za a siya ko gishiri? Wai baka san halin da ake ciki ba ne yanzu? To dunƙule duk guda ɗaya ₦10 ne. Me zan siya daga ciki?
Wai yanzu Zulaiha naman jikina zan yanka in baki? Abin da nake da shi ba shi zan bayar ba?
A ba matsala, ai na fahimci kamar kana ƙoshi a waje, kawo sai in baya a siyo min awara a gidan maƙociyarmu.
Ki riƙe wannan ki ɗan yi abin da ya samu in Allah ya sa na da.
Ai na kaga in ka ban wannan kuɗin girki a gidan nan? Ba ni. Wannan ne kuɗin cefane ko?
A yi abin da ya kamata. ‘Yan dabaru na mata duk kun saba, ba sai ana ta maimaita zance ba.
Me abin da ya kamata? Me abin da ya kamata? To shi kenan, Allah ya tsare.
A'a, in na san ‘yan dabarun nan duk ana yi, ai haka za a yi ta haƙuri har Allah ya sa mu fita daga wannan tsilla-tsillar. Ƙasar ce duk ta rikice. Sai na dawo.
Allah ya kiyaye. Wai sai an magana sai namiji ya ce ƙasa ta rikice, ƙasa ta rikice kuma maza sun rikice, sun mai da kansu wasu shashashashu.
Ba sa tsaya su yi abin da ya kamata. To baka kula da iyalinka ba barantana kai ma Allah ya kula da kai ya buɗa maka. Haka ina wani laifin ƙasa a wannan sabba, wallahi laifin ku ne. Duk wannan masifar maza su suke sa mutane a cikin ta. A su da aiki sai sun za su ishe ki da surutu, in ba ki girki ba su ishe ki da magana. Haba. Ni ma zan da wannan kuɗi 200 da naira 20.
A gaskiya Sha'abi, na kasa gane wannan wani irin al'amari ne. Ka tafi gida ba izini na, sannan ka dawo ban sani ba, daga dawowarka kuma gidana ya sake hargitsewa. Na kasa gane wannan al'amarin. Ɗan cikin da nake samu nake riritawa, kana nema ka ja min na yi salula sai ya zo ya bare a fansa.
Yayi kenan. Yaya, ba za mu faɗa ma gaskiya, wannan cikin fa kwata-kwata babu shi. Yaudarar ka take kawai, take cutar ka, take fakewa da cikin nan, amma ba ta da wani ciki.
Me kake so ka gaya min?
Ni na ga abin da na gani, dan na so ma in yi rikodin a cikin wayata, amma kuma ban yi ba. To amma abin bai yi ba, su duba da za ta iya gaina, to shine kawai na fito.
Yanzu ina rikodin ɗin?
Zan yi, to an na ɗauko waya zan yi, sai na ga za ta gani, to shine kawai sai na yi baya ban yi ba.
Ka gani wannan haramun kake aikatawa. Kana shiga cikin gidan matar aure kanka tsaye, baka san a wane yanayi zaka je ka same ta ba. Wannan kuskure ne a addinin musulunci. Ya kamata kafin ka shiga a san zaka shigo. Duk yanayin da ake ciki sai a samu nutsuwa. Sai ka shiga lafiya kalau. Ha! Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya kuna raba min hankali.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Hajiya Talatu, ke ce a gidan namu?
A'a, Hajiya Zulai, sannu, wallahi ni ce.
Irin wannan shan kyau haka?
To ya za a yi, sai godiyar Allah.
Kai zaura nan kuna sharafin ku.
Wallahi zan wuce ne na ce bari na biyo na yi godiya.
Ai wallahi kai ki damu, jiya ya bani ya ce a kai miki, ni kuma sai na yi tunanin kar in je in bi ta wata hanyar da su, sai na ce a mi, sai na bayan na ce a miƙa miki.
Ai da ni ina cewa ma ke kika ba da, shi ba zai iya biya ba.
A'a, ba wani mutum. Bar wannan maganan, zai iya mana.
Ba wannan ba. Can na gan shi a wurin mai balangu, mani mai balangu. Yana can an cika mishi plate, yana zaune yana ci.
Ni balangu kika ci?
Shi kuwa ƙarewa ma tsayawa na yi muka gaisa da shi.
Kuma. Eh. Bani mafita.
Wallahi mijinki na gani, maganin ma na tabbatar sai da na koma na tsaya muka sake gaisawa da shi. Kin ga ƙwaya gani ya kori ji. Yana can yana cin balangun shi.
Kin ga ba na son irin haka, kar ki zo ki haɗan fitina a cikin gida ina zaune ƙalau. Mijin nawa da bai da ko sisi da zai fita ma kwata-kwata 200 ban zaki zo ki ce min kin gan shi a gurin mai balangu.
Ke ya bari a nan.
Kai, kai, wai mazan nan ya suke so mi da ranmu ne?
Yana can.
Gun mai balangu ma?
Gwaran mai balangu ne shaida ce.
Talatu, kar ki zo ki wura min wutar da ba za ki iya kashe ta a cikin gida ba, ba na son fitina fa. To. Mijin nawa?
Mijin naki yana can wallahi yana can.
To ko zai zo ya tarar da ni, wallahi zai ga balangu a gangan jikin shi.
To ai ko ya sa shi a gaba yana ci.
Ya haɗa ni da gwangwani ɗayan shinkafa, jiran shi nake nan ya kaci kasan shinkafa, har yanzu bai kawo ba, sai faman tsinta nake yi. Wani irin ƙaddarar rayuwa ce.
Ki ce tsinta kike yi.
To na gode, na gode, ki gaida gida.
Saboda yana can yana cin balangu ya barki da tsinta.
Ki gaida gida.
To sai an jima.
A gaida gida. Munafuka ka bibiya ma wallahi bakin su ɗaya, ita ma kullan balangon aka mata sai ta sakale ta tsir zuwa ta gayan, wallahi zai zo ya tarar da ni yake magana shinkafan ma Allah ba zan duk da ma dai zubar da abinci almazazzaranci ne, Allah watsi zan da ita.
Balangu wallahi zai gani a ƙwaryar kansa, na rantse da Allah tunda ya ce haka zai ko mu zuba mu gani. Haka kawai ni ban saba da wannan rayuwar ba wallahi. In na je gidan yaya Dauda ban ma sanya ake a gidan shi na koyi wannan bala'in tsintar shinkafa. Haba. Kai balangu balangu ya ci. Na zo Allah ya haɗa ni da ƙarfen ƙafa, shi ya fita ya ci mai kyau, ni ya bar ni a gida in ta karo da 'yar Hausa. Haba.
Yawwa Amina ƴar ƙanwata, kin sani kin ga kin ji dai abin da na gama faɗa miki a ciki ko?
Ni anti kina bani mamaki, kina fama da matsalar gidanki kuma kina yin ta wasu.
To Amina, ko ba komai ƴar uwarshi ce fa. Ƴar uwarsa ce ba, ta zo da matsalarta. Kuma ana da halin yi, shi yana da halin yi. Kin gane? Kuma ke kin san komai dai.
Haka ne.
To ko wacce ba su haɗa jini ba, ta zo ta kawo matsala ko ya zo ya kawo matsala, ina da daman yi ai zan yi.
Haka ne.
Yanzu ki je ki kai mata wannan ɗin. Kin gane?
To kwatancen fa?
A'a, na rubuta miki a cikin wayarki. In kika je za ki wannan, ai da akwai wanda zai yi.
To shi kenan, amma dai kin sa ni abin da ba na son na yi ƙarya.
Ƙaryar me za ki?
Ƙarya mana, kin ce in ji shi kuma alhalin ba shi ya bayar ba.
Ke dai kawai ki ce in ji shi, mijina ne fa. Wai in ba rufa mishi asiri ba waye zai rufa mishi ne? A'a, me yasa yake magana haka ne?
To shi kenan. Na ji, zan kai.
Eh, ki je ki ce gashi nan in ji shi, shi ya ba da a kawo mata.
To shi kenan.
Dariya ma nake ba ki ne?
To ba dole in yi dariya ba.
Da Allah ya sauri ki je ki kai mata. Sai kin da ƴar ƙanwata.
Sai na dawo.
Ki gaishe ta. Ki gaishe su sosai.
Wani taliyan? Kamar kifi ne a ciki ko?
Su waye suka girka?
Au, a cikin ne akwai.
Rashin hankali kake bayar.
Ya ake buɗe abin ne? Ikon Allah, babu a can. Ashe sai na buɗe shi. Ikon Allah. Oh, duniya muna son ki za mu bar ki. Alhamdulillah. Ni fa Asiya tunanina wallahi kawai lallaɓa rayuwa kuke ba kya cin abinci ki ƙoshi, amma sai na ga komai ya wadatu, komai enough a cikin gidan nan. Dama yanzu wannan haka mijin ki ke ɗawainiya da ke. Ki ashe ba banza ba na ga kin ɗan yi wannan kumatu da ƙiban nan. Ashe dai daɗi kike ci wallahi. Na tsamman wannan ɗan shaye-shayen ake yi na zamanin nan da mata suke, ke ma shi kika fara yi.
Muna ƙoshi. Ci har inda bai kamata ma in ƙoshi ba ina ƙoshi a cikinsa. Gaskiya ina ci in ƙoshi yanda ya kamata fiye ma da yadda ke tunani. Amma fa ni ne kaɗai.
Ban gane ke kaɗai ba, ban fahimta ba.
Amma dai da yaren Hausa nake gaya miki ko?
A'a, Hausa kika min, amma dai ai Hausan naki ban fahimce shi ba.
Ina nufin da yana bani komai enough. Yana wadata da duk abin da nake so. Duk abin da nake so fiye ma da tunaninki yana bani. Cefane na ingantacce yake bani. Amma daga baya sai ya dawo wai tattalin ƙasa. Ya kama ya rage. Ya rage kuɗin cefane, ya rage hannu. Ke komai na gidan nan ya haɗa ya takure mu. Ni kuma tunda na ga haka, idan ya ba da kuɗin cefanen in ya fita, in na dafa to ciki na ne ni kaɗai. Zan ɗauka in ci in ƙoshi, in miƙe ƙafa. In ya dawo ya nemi abin da zai je ya ci.
Kai amma gaskiya Asiya baki da imani. Sai yanzu na ƙara tabbatarwa wallahi baki da imani. Mijin naki kike hanawa abinci a cikin gidan, abincin da zai sa a cikin shi ya ci? Ya fita ya je ya gama yawo ya nemo muku a ranar nan da ake yi? Sannan ki zo ki sa abincin ke kaɗai a gaba ki cinye shi? Gaskiya baki da imani, ki gyara halinki, wannan ba halin yi ba ne wallahi.
Ba halin zama a gidan aure ba ne wannan halin da kika ɗauka.
Ba dakata, dakata, dakata. Ina ruwanki? Me da muke da sauka gidana? Rayuwar aure na ce fa, yadda na ga dama haka zan shimfiɗa gidana. Da ba daidai nake yi ba za ki ganna har yanzu a cikin nan gidan? Ai da tuni ya riga ya min cikin out. Ba na san irin wannan wani sabga ba ta aure na. Ke ba mahaifiyata bace ba, ƙawata ce.
Gaskiya ne sai na gaya miki, tunda ni ƙawarki ce, ba yanda za in ga kina ba daidai ba wallahi ban faɗa miki gaskiya ba. Amma tunda kin nuna ba kya so, ba damuwa, mu yi maganar duniya mu bar maganar gidan aurenki.
Ba dai ya fi sauƙi.
Ai dai ba zan daina zuwa gidan nan ba ko me za ki ce. Dan wannan daɗin wallahi ba zan bar shi ba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Maharazu. Sa'adu, wai me ke faruwa ne? Naji an ce ka sallama matarka. Eh, ta je. Gwarar da ta tafi, ni na sallame ta. A ce fi sabilillahi kullum matata, kullum ba ta gida. Ita kenan sintiri tsakanin gidajen makota. In na tambaye ta sai ta ce da ni ta kai caji ko ko a'a ta kai markaɗe, wani lokacin ma fa kallo take zuwa gidan makota. Ai laifin kai. Domin ko kowa ya kwana lafiya shi ya so. Ai sola ita ce solution. Kamar ya? Ban gane ba. Ka nemi sola ka haɗa wa gidanka daidai gwargwadon iyawarka, ya fi maka kwanciyar hankali da mata ka tafi gida ba. Haka kurin a ce a dalilin wuta sai aure ya mutu?
Kalamu Wahid ƙwararren kamfanin sola da ya shahara wajen kawo ingantattun kayan sola da ƙwararrun masu haɗawa ba tare da ɓata lokaci ko je ka dawo ba. A ko'ina kuke a jihohin Najeriya har da ƙasashen ƙetare, muna da dukkanin nau'in kayan sola kama daga fitilun kan titi da na cikin gidaje ko ma'aikata da ofis-ofis. Ingantattun panel batiri mai riƙe caji da inverter duk a Kalamu Wahid. Muna nan a Gwammaja a gini mai lamba 71B ko kuma shago mai lamba 151 Ƙofar Mazugal daura da asibitin Mai Sikeli a jihar Kano Dabo, da kuma rassa a kasuwar Sabon Gari shago MB3210A da MB72B da kuma MB20, ko kuwa kai tsaye a lambobin waya 08051555556 ko kuwa 08065895111. Kalamu Wahid Sola, magana ɗaya ga sauƙi ga biyan buƙata, sai kun zo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko, babu dalili ko hujja karɓaɓɓiya ga mutumin da ciwo zai same shi bai yi magani ba. Faƙad ta dawo Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi magani a jikinsa, ya bayar da magani. Kuma a cikin wani nassin hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah ta'ala lan yanzila da'an hatta yanzila lahu dawa. Allah Ubangiji bai taɓa saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar masa da maganinsa. Baka da hujja ko dalili da ba za ka yi magani ba. Wannan cibiya ta Dare Shafa ta zo muku da albishir na tarin maganin ciwukan da suke damu iri-iri, kala-kala, wa'inda in Allah ya za su zama su ne dalili na sauƙin ciwukanku ko warkar da ciwukanku da suke damu, wanda suke asalinsu suna da alaƙa da musulunci, sai da aka buɗe littattafan addinin musulunci sannan aka fitar da irin wa'innan magungunan da suka zo muku da shi. Ina mai fama da ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata, to ita wannan cibiya ta Dare Shafa, Allah Ubangiji zai yaye masa ciwonsa da yake damunsa. Ciwon hanta, basir, ulcer, wanda duk ya kamu da irin wa'annan ciwuka ya zo cibiyar Dare Shafa. Dan ya zo za su ba shi maganin da in Allah ya yarda zai samu sauƙin ciwon da yake damunsa. Ina mai fama da shafar aljan, abin da ya shafi nau'in aure ne, in abu ne yake damunka abin da ya shafi aljan, ka taho wannan cibiya ta Dare Shafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna gode wa Allah da ya ba mu damar kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna sanar da 'yan uwa cewa shahararriyar cibiyar nan ta Darul Waraka ta zo muku da sahihan magunguna wanda ake sha kuma ake yaba ake warkewa. Musamman abin da ya shafi sanyi ne na mara, irin mara ko abin da ya shafi Mace za ka ga in tana al'ada cikinta yana ciwo ko ciwon mara, to da izinin Allah mun yi nazari akan maganin wannan. Hakanan ina wadda kuma take fama da gabanta ya dinga wari, za ka ga gabanta yana wari, wata ma idan gaban za ka ga yana tsatsagewa. Akwai wadda kuma idan tana mu'amala da mijinta zai kasance tana yawan jin zafi ko ƙuraje, to da izinin Allah wannan cibiya tana ba da magani mai inganci akan wannan lalura. Haka nan ina wanda yake fama da lalura na sanyi, irin sanyin ƙashi ko sanyin mara, ɓangaren namiji kenan, wanda zaka ga yana fitan masa da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko idan yana mu'amala ta aure zai kasance yana yin quick ejaculation, saurin inzali. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da nagartaccen magani da ake sha ake yaba kuma ake warkewa. Ina wanda yake fama da masail na hepatitis A, B, C, ma'ana ciwon hanta, to da izinin Allah mun yi nazari mun fitar da sahihin magani da duk wanda ya sha da izinin Allah zai rabu da ciwon hanta tsawon kwana 30 da izinin Allah. Ina wanda yake fama da lalura na abin da ya shafi ciwon zuciya ko ciwon ƙoda ko abin da ya shafi ƙari na mahaifa, shi ma muna ba da maganinsa. Hakanan ina wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwo na hawan jini, to da izinin Allah muna ba da magani wanda ake sha ake rabuwa da wannan ciwon. Istimna'i, masturbation, ma'ana wasa da al'aura mutum don ya biya wa kansa buƙata. Wani ma za ka ga kallace-kallace. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne ta yadda yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halitta su samu matsala, ko abin da ya shafi lalura na abin da ya shafi gabanka ya ƙanƙance ya koma ƙarami kamar na yaro. Hakanan idan mutum yana masturbation nan zai kasance yana yawan ciwon kai ko abin da ya shafi jikinsa ya dinga mutuwa. Hakanan mutum zai kasance jijiyarsa takan iya sakewa ta yadda ko da ya aure zai kasance mutum yana yin quick ejaculation, saurin inzali, yana zuwa zai release, yana zuwa zai inzali. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne. Da izinin Allah muna ba da sahihin magani akan wannan lalura. Ciwon shuga, ma'ana diabetes, wannan ciwon yana da matuƙar babbar illa a jikin ɗan adam ta yadda yake sa mutum kwata-kwata baya sha'awar iyalinsa, ya taɓa al'aurarsa, ma'ana gaban ma ya zo ya daina aiki. Ba ƙaramin babban matsala ba ne. Insha Allah muna ba da magani sahihi in Allah yadda da ake warkewa akan wannan lalura. Wanda yake buƙata, muna da cibiya a nan garin Gombe. Idan ka zo ka garwal kafin ka ƙarasa ƙofar gidan da kace, da izinin Allah muna da shago a wajen nan. Haka nan muna da shago a garin Kano. Idan ka zo ɗan Dago Firamare, to da izinin Allah muna da shago a wajen. Da izinin Allah duk wanda ya turo da kuɗinsa cikin amana za mu tura masa da maganinsa cikin amana. Duk inda kake a faɗin duniya za mu iya tura maka da wannan maganin insha Allah. Wassalamu alaikum.